Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, kashi na 12. Wanda Malam Kabiru Ibrahim ya kasai ya rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da dai ɗan ƙani ya ga wani noke-noke ba zai kai shi ba, sai ya ba da kai bori ya hau, ya saba zafira a kafaɗa. Gashi kuwa ya yi dace da shiga sana'ar da kafar dama. Duk inda ya yi sai jama'a ne ke kiran shi don ya yi musu aski, wasu ya yi musu, wasu kuma ya rabu da su, ya ƙi kula su. Tun da ɗan ƙani ya shiga sana'ar wanzanci ya daina dariya, duk alherin da yake samu. Abu kamar wasa ɗan ƙani sai ya zama ya riƙa sana'ar wanzanci. Gashi kuma da kwaɗayi da raini, askin ma sai ya daina yi wa sauran mutane sai masu kuɗi da sarakai. Kuma ɗan ƙani da tafiya ta tafiya sai aka yi masa sarkin aska, ya zama zabirar ma baya ɗauka da kanshi sai ɗaukar masa ake. Da aka ƙara kwana biyu sai ya sayi doki a kansa yake yawo duk inda za shi aski. Tunda ɗan ƙani ya zama sarkin aska sai ya zama askin nashi ma rana-rana yake. Kuma duk alherin da yake samu da ɗaukakar da ya samu baya farin ciki da sana'ar sosai, don shi ba burinsa ya zama gawurtaccen mai kuɗi ba wanzami ba. Da haka kullum fuskarsa a murtuke take, baya farin ciki sosai. Rannan ɗan ƙani yana tafiya sai wani yaro ya taho hancinsa duk majina, bakinsa duk koko, ya zo a guje tare ɗan ƙani ya ce, "Wanzan, yi min aski." Sai ɗan ƙani ya ɓata rai, ya yi kamar ya kuka saboda bakin ciki, sai ya fashe da dariya ya ce, "Haba yaro, in ce ko baka sanni ba, ai ba kowa nake yi wa aski ba, kifi wa ya ga sawunka, ko ‘'yan ruwa na taba ba." Duk ɗaukakar da ɗan ƙani ya samu a sana'ar wanzanci shi dai baya so, don haka sai ya samu labari a wajejen Azare kayan koli na tafiya sosai, don haka sai yanke shawarar ya yi gaba. Ɗan ƙani yana da lalata guda, da wuya in zai bar gari ya yi sallama sai dai kawai a daina ganin shi. Ba tare da kowa ya sani ba kawai ya tattara inasa inasa ya wajen jihar Bauchi a ƙasar Azare. Hausawa na cewa ɓatan ɓakatantan, wannan fa shi ne ɓatan ɓakatantan ɗin dan ɗan ƙani ya saki reshi ne ya kama ganye, ko na ce ma ya saki reshi ya kama iska, domin in ka kama ganye kai kanka ka san ka kama wani abu. Ya saki sana'ar wanzancinsa ya kuma rasa tudun dafawa, da dai ya isa gari ya nema wa kansa masauki, ‘yan guzurin da ya riƙa tsakura yana ci. Da aka kai kwana biyu sai ya ga zai yi wa guzurin nasa illa, sai yanke shawara gare nemi wani abin yi. Duk inda ɗan ƙani ya je baya bakunta, sai ya shiga kasuwa ya ta kama kaman abubuwa, ya taɓa wancan sana'a ya watsar, ya koma kan wata, ita ma in ya ga babu ci ya gudu ya bar ladan shi. Ɗan ƙani yana da wannan ruwan idon sai ya ga cinikin alawa yana da riba sosai, sai ya koma sayar da alawar ɗinya da ta gyaɗa. Duk da ɗan ƙani ya san ilimin addini daidai gwargwado, amma idan harka ta haɗa da za a samu kuɗi, ba kasafai yake ba wa addini muhimmanci ba, komai ƙanƙantar abin da zai samu. Wata juma'a sai ɗan ƙani ya je babban masallacin juma'ar garin don ya yi sallah da kayan alawar shi. Shi nan kowa ne da zarar liman ya fara huɗuba, kowane irin ciniki ne ya haramta har sai an idar da sallah, amma shi ɗan ƙani an idar da huɗuba kenan liman ya tada kabbara, duk jama'a sun tada kabbara an fara sallah. Sai ya ga wani yaro a guje ya zo wajen ɗan ƙani. Yaron saboda ƙanƙanta da rashin wayo ko wando babu a jikin shi, ya tsaya a gaban ɗan ƙani da kwabo a hannun shi, ya ce da ɗan ƙani, A bani alawa. Ana cikin sallah sai ɗan ƙani ya waiwaya ya kalli yaron, ya ga kwaban ne zahiri a hannun yaron. Dama ɗan ƙani guda ne, wajen kaɗayi aka mutu. Ko da ɗan ƙani ya tabbatar da kwaban sai ya yi sallama, ya ce da yaron, "Saka ɗauka," sai ya sake ta da kabbara ya ci gaba da sallar shi. Shi ko yaro da aka ce ya sa ya ɗauka, kuma yaron ba wani wayo ne da shi ba, sai yaron ya ɗau alawar sile ɗaya kuma bai ajiye kwabansa ba, ya tafiyar shi. Ana idar da sallah sai ɗan ƙani ya kyalle ido, sai ya ga yaron nan kashin sile ya ɗauka, kuma gashi bai ajiye kwaban shi ba. Ɗan ƙani da ko carbi bai tsaya ya ja ba, sai ya ɗau kayan alawarsa ya shiga neman yaron. Shi yaro ya ɓace tuni da alawarsa a hannu, ina amfanin baɗi ba rai. Ɗan ƙani dai bai haƙura ba, yana neman wannan yaron, kuma shi wannan abin Allah waje ne a gare shi. Ballantana ya yi cigiya yana binciken wannan yaron. Can dai ɗan ƙani yana tafiya sai ya hango wannan yaron yana lasar alawa, ya ƙara taku ya je. Ya ƙara taku ya je ya kamo yaron, ya ƙwace kwaban hannunsa, kuma ubansa sai ya biya wannan alewar da ya sha. Ɗan ƙani idonsa ya gama rufewa, yana ta sauri don ya kama yaron. Dama kuma idan an idar da sallar Juma'a wajen yakan zama kasuwa na zuwa wani lokaci. Ɗan ƙani ko kula bai yi ba, garin sauri wani mutum ya baza kayan tattasai da tumatir, sai ɗan ƙani ya bi ta ciki duk ya tattake mishi kayan. Mai kaya ya tashi ya riƙe ɗan ƙani don ya biya shi kuɗinsa duk da ɓarnar da ɗan ƙani ya yi, amma bai kula ba, ya maƙi yarda ya yi magana da shi, sai mimmiƙa wuya yake ko da yaron ya ci kada yaron ya ɓace mishi. Nan da nan sai jama'a suka taru da suka ga ɗan ƙani ciko-ciko a hannu, duk suka bi kadin magana, sai wani attajiri ya biya kuɗin. Kafin magana ta mutu yara sun yi tafiyarsu, amma duk da haka sai da ɗan ƙani ya bi sawun yaron nan. Da bai gan shi ba ya yi Allah isa. Ɗan ƙani ya ga bai galaba ba, sai ya shigo gari don ya taɓa ciniki, tunda ɗan sauran rana kada asarar ta yi mishi yawa. Yana cikin tafiya sai ya kawo wajen wata mai sai da 'yar tsala, ya zo zai gifta, sai ya ji wani mutum ya ce da mai waina, "Baiwar Allah, ga wannan a yi sadaka." Da ɗan ƙani ya ji wannan bayani sai ya turje a wajen mai waina. Mai waina ta kalle shi ta ce, "Ta nawa za a zuba ma?" Sai ɗan ƙani ya ce, "Ai ta yadda mutumin can ya bayar, da nima almajiri ne. Sadakar da ma na fito nema." Da yake mai wainar mutuniyar kirki ce sai ta bashi. Ɗan ƙani bai gama cinyewa ba sai ya ji an sake cewa a ba da wata sadakar. Ɗan ƙani ya sake miƙa kwano aka bashi. Mai waina ta bashi. Da ɗan ƙani ya ga wajen mai wainar nan ana samun sadaka a kan kari, sai ya tare a wajen. Da an ce ai sadaka sai ya karɓe. Kullum sai ya zama wajen zuwan shi, har suka saba da mai wainar, nan ya zama nan ne wajen zuwan shi. Ya taɓa ciniki kuma ya karɓi sadaka in ta samu. Babu abu mai saurin karya zuciya kamar alheri, amma shi ɗan ƙani bai san wannan ba, don babu kara a cikin lamarin shi, sai mai wainar da suka saba. Ya zama ko da yaushe ko ba ba da sadaka ba, ita tana zuba mai waina ta ba shi kyauta, don ita tausayinsa take ji. Ko a marasa kunya akwai mara kunyar da ya sha gabansu. Don ɗan ƙani da waina ta saba bashi sai ya zama idan ya zo ma wata rana kansa yake da kansa yake tambayar waina, idan ba a bashi da wuri ba ransa har ɓaci yake, ya yi ta faɗa bayan bai taɓa saka kwabansa ya siya ba. Mai waina ta daɗe tana ciniki kuma Allah ya sa mata albarka a cikin lamarinta, don haka sai ta samu abin duniya daidai gwargwado. Da ɗan ƙani ya ga lallai da mamora a jikinta sai ya kwantar da kai suka yi soyayya. So na haƙiƙa ya shiga tsakanin mai waina har ta auri ɗan ƙani. Sai ta bashi jari yake sayan haja yana sayarwa yana samun riba, da duk abin da suka samu sai su raba. Amma daga baya sai ta bar mishi komai ya samu nashi ne. Mai wainar nan tana da wani tangami mai gida kuma ba ta da ɗa don ba ta taɓa samun haihuwa ba.
Sai wani yaro ta ɗauko riƙo da yaran ya girma. Sai mai waina ta tara mutane kamar abin kirki, har da su ɗan ƙanin mijinta, ta ce mai unguwa wannan gida da take ciki idan Allah ya sa ta riga jikan nan nata mutuwa ta ba shi gidan. Bayan jama'a sun shaida kowa ya tafiyarsa gida, dare na yi sai ɗan ƙani ya ba wa mai waina takardar saki. Ya ta zaginta don ya ga ba ta da wata kadara da ta wuce gidan. Shi ko asuba na yi sallama ko sallama bai mata ba saboda ɓacin rai ya yi tahowarsa. Don shi da nufinsa da ta riga shi mutuwa ya mallaki gidan, ya sai da rabi ya zuba kuɗin aljihun shi, rabi kuma ya riƙa sai da jojinsa har ya ƙarar da komai, daga baya sai ya sa gidan a kasuwa ya sayar da shi. Tsabar zalama. Da ɗan ƙani ya taho sai ya ga babu abin da ya fi mishi sai ya yi gida a ƙasar Kano don ya ga girma ya fara kama shi. Kuma gashi ba kulla komai a rayuwa ba sai wasa da rashin gaskiya da aka yi ta shukawa. Ɗan ƙani da ya dawo Kano sai ya rasa sana'ar da zai yi wacce za ta kawo kuɗi da gaggawa. Da yake ya iya sana'o'i da dama kuma duk ya san muhimmancinsu don ya ci riba da su, sai ya rasa wacce zai yi, sai ya zama dillali. Kowane ɓangare ya bubbuga ya samu amfani, don haka ɗan ƙani ba inda baya leƙa ya samo kayayyaki ya sayar. Lamari irin na ɗan ƙani sai shi. Ɗan ƙani mutum ne mai zari kuma mai ƙyashi. Ɗan ƙani sai ya karɓi kayan mutane kamar na ₦1000, amma sai ya riƙa biyan mutum da ₦5, ₦10. Sai waje ya ƙure masa zai ba da ₦50 ko 100. Idan ka kama shi da kuɗi ƙarara ba damar ɓoyewa, don mutum ko zai shekara tare da ɗan ƙani ba za ka taɓa ganin shi da kuɗi a hannu ba balle ka karɓa. Ko ciniki kuka yi sai ka sha wuya kafin kuɗinka ya fita. Kura maci wata kurar. Ɗan ƙani da aka kwana biyu sai ya goge ya zama babban dillali. Kowa da kowa ya san shi, kuma da yake sana'arsa ce haka ake haƙuri da shi. Hausawa na cewa shaho maganin ɗan ƙwai, rashin sani ya fi dare duhu. Akwai wani saurayi da ake kiransa Baba, Baba mai tsaka, yana da saurin kawo nesa kusa, da daci da zuci akan harkar neman kuɗi. Baba mai tsaka in dai an ce lamari na samu ne to fa ba wuya ya miƙa wuyansa sai inda aka yi da shi, kuma ba shi da hangen nesa, ba wuya ya kwana a ciki kowane irin harka ce. Idan ya hango samu to baya aunawa, gashi kuma da ƙoƙarin nema, kowane irin aiki ne to zai yi. Sai dai yadda za a sarrafa kuɗin ne yake zame mishi aiki don hangen a ninka kuɗin a kowace hanya. In dai mutum da ransa komai zai gani. Haka kawai mutane na zaman zaman su kawai sai aka samu wasu 'yan birni suka tada ruɗani. Wai tasa mai tsaka tana da darajar gaske, don haka duk inda take aka yi ta bi ana sayan ta da tsadar gaske. Dama duk inda harka ta kuɗi take to ba wuya ɗan ƙani ya sani, sai ka ce wanda yake da aljanu masu gaya mishi. Ɗan ƙani yana jin gari ya ɗauka tasa mai tsaka ita ce take yayi, sai ya bi duk 'yan gidajen mata na kusa ya sayi na hannunsu da arha, sannan su ba su farga ba. Shi kuma wannan saurayi Baba mai tsaka ya tara 'yan kuɗinsa don ya yi aiki, ya yi aiki ya samu tari. Yana tara kuɗin shekara da shekaru da niyyar sa ya sayi dabbobi ya rinƙa kiwo. Da ya samu labarin idan aka sayi tasar fan 5 akan saida ta ita fan 500, sai Baba ya ɗauko tsohuwar ajiyarsa ya shigo gari yana neman tasa mai tsaka. Ya gama kewayensa duk inda ya je bai samu tasa mai tsaka ba, domin kuwa ɗan ƙani duk ya riga ya bi ya sayi. Har ya gaji da nema sai ya samu labari akwai a wajen ɗan ƙani dillali. Nan da nan Baba mai tsaka ya garzaya wajen ɗan ƙani. Idan Baba ya rufe babu komai a gaban shi sai illa ya ga tasa ta zo hannun shi, don an sami wani shaiɗanin abokinsa ya wanke masa kai, don haka yake ganin samun tasar shi ne da wuya, kuɗi za su zo masa babu ƙaƙƙautawa.
Baba yana zuwa sai ya dace akwai tasa wajen ɗan ƙani dillali. Da ya tambaya, ɗan ƙani ya ɗauko mishi ya ce, amma ba za a sallama kowace ɗaya ƙasa da fan 50 ba. Baba mai tsaka jikinsa na rawa ya kwaso kuɗi ya bashi. Da ɗan ƙani ya ga ciniki ya yi saurin faɗawa, sai ya tada cinikin sai da ya ƙara wani abu. Shi kuwa baba jiki na rawa ya sake ya ƙara mashi. Ciniki na faɗawa sai ɗan ƙani ya tafiyarsa gida cike da farin ciki. Dan kasuwa ta masa kyau ya daki hanci. Shi kuwa baba duk wannan ɓare-ɓaren sayar da tasar da sayan tasa da yake bai san inda zai kai tasar a saya ba. Ko da baba ya zaga da tasa inda yake tsammanin tasar za ta samu shiga, bai ji wani ya ce yana so ba, sai ma nusar da shi da aka yi don tasar ma ba mai tsaka ba ce. Hoton kada ne a jikinta wacce baba ya siya. Da baba ya ji irin wacce ake so ba irin wacce ake so ba ce, ya koma wajen ɗan ƙani. Ko da ɗan ƙani ya hango shi ya fara farin ciki yana murna, ya zaci ko ya zo ya sake siyan wata ne. Ɗan ƙani ya samu domin ɗan ƙani ya samu wasu. Baba na zuwa sai ya masa bayanin ciniki ya tashi. Ɗan ƙani ya ce ko duk duniya za ta tashi ba mai rusa wannan ciniki. Baba mai tsaka ya bashi baki ya ƙi yarda. Da abu ya ɓaci, baba ya tuna irin wahalar da ya sha kuma ya ga kuɗi za su ɓata. Da ya dubi ɗan ƙani ya kwashe shi da mari sai ya faɗi sumamme. Duk da ya suma an zuba masa ruwa za a cire masa riga, sai ya farka da akwai kuɗinsa a ciki ya riƙe rigar. Ɗan ƙani na cikin wannan hali na gigita sai sarkin kasuwa ya zo ya shiga tsakani. Da ya ji yadda maganar take ya yi taiwa yaron faɗa don saboda wautar shi, kuma ya lallaɓi ɗan ƙani don ya baiwa baba wani abu ya rage asara. Amma ɗan ƙani a banza ya ce da sarkin kasuwa, ya labai wannan kuɗin in har za su fita daga hannuna ba da sunan ciniki ba, ashe wanda ya mutu zai dawo. Dole baba ya haƙura ya sallama ya rungumi kaddara, babu yadda zai yi. Da baba ya tafi, ɗan ƙani kuma ya dawo cikin hayyacinsa. Sai sarkin kasuwa da jama'a suka yi ta yi wa ɗan ƙani dariya ba ƙaƙƙautawa suna tsokanar shi dan ya sha mari har da abu. Sai ɗan ƙani ya ce, ai wannan duk a banza ne tunda su ma kawai na yi ga kuma kuɗi a wajena, amma ni ai kashe shi na yi kafin ya sake samun kuɗi irin wannan sai ya ji jiki, sai dai kuma wani buɗin daga Allah. Ɗan ƙani da sarkin kasuwa suna ta hira sai ga wani basakwace mai kawo musu nama. Sarkin kasuwa ya saya, sai ɗan ƙani ya ga wani ɓangare na tozo wanda duk ya gan shi sai ya yi sha'awarsa. Ɗan ƙani ya tambayi kuɗin, mai nama ya ce ya sallama mishi fan 5. Ɗan ƙani sai ya tsaya yana mamaki don shi yana ganin wannan basakwacen raina mai hankali yayi. Kawai sai ya kasa magana. Sai sarkin kasuwa ya dubi ɗan ƙani ya ce, yallaɓai ya sai ka biya a yanka maka. Sai ɗan ƙani ya ce da sarkin kasuwa, haba sarkin kasuwa, kai ma wannan zancen banzan za ka shiga? Wannan salalar banza da bata wuce na yi tsamar kwaki da ita ba, a cewa fan 5 kuɗin bijiminsa a da kenan. Basakwace ya ji abin da ɗan ƙani ya ce sai ya bushe da dariya ya ce, wannan tsoho kai wa kuɗi mugun sabo. Kafin wannan basakwace ya sake cewa wani abu sai ɗan ƙani ya kwashe shi da mari. Wannan basakwacen garin ya kare da hannunsa sai wuƙar da take hannunsa ta yanki ɗan ƙani a hannu sai jini. Abu kamar wasa sai ya zama ɓatacce dan jini ya ƙi tsayawa sai asibiti. Likita ya duba ɗan ƙani ya ba shi magani kuma aka sa masa magani aka ɗaure wajen da bandeji aka ba shi magani ya sha ya yi ta bacci har gari ya waye. Da jama'a suka ji abin da ya faru akan ɗan ƙani kuma yana asibiti sai suka yi ta zuwa duba shi. Da yake mutum ne mai jama'a duk da halin shi, yawancin mutanen da suke zuwa gaida ɗan ƙani suna ba shi wani abu, ba haka kawai suke zuwa ba. Ɗan ƙani a cikin kwana guda sai gashi ya tara kuɗi mai yawan gaske. Gari na wayewa sai likita ya zo ya ga ɗan ƙani ya dawo cikin hayyacinsa kuma ya ga ba wani ciwo ya ji ba sosai, zubar jinin ce ta sa ciwon ya zama kamar babba. Da likita ya duba ɗan ƙani sai ya sallame shi.
Ya ba shi magani. Shi kwa ɗan ƙani saboda alherin da yake samu daga masu dubiya sai ya ƙi tafiya. Duk lokacin da likita ya duba ɗan ƙani sai ya gaya mishi an sallame shi. Har dai ya ƙara wata guda da kanshi yana kwanci. Hutun da ɗan ƙani ya samu saboda rashin zirga-zirga da hayaniya a waje ya sa ɗan ƙani ya ƙiba, maimakon shi da ba shi da lafiya ya rame. Babban likitan kuwa ya yi yayi da ɗan ƙani ya koma gida don ya ji sauƙi, amma ya ƙi, sai suka ƙyale shi idan ya gaji don kansa zai fito ya tafi. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.